Jama'a, Assalamu alaikum, za ku kalli labaran mujallar Matashiya. A yau Laraba 26 ga watan Safar shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 14 ga watan Oktoba shekara ta 2020 miladiya. Masu zanga-zanga don ganin an rushe dakarun 'yan sanda na SAS sun ci gaba da zanga-zanga a yau Laraba. Matasan na ci gaba da zanga-zanga a jihar Anambra da babban birnin tarayya Abuja. Ko a jiya Talata ma sai da wasu matasa kusan 2,000 suka yi zanga-zanga a ofishin 'yan sanda shiya ta biyu ƙarƙashin mataimakin sufetan 'yan sanda na ƙasa Ahmed Ilyasu. Matasan sun miƙa wasu buƙatu na sakin mutanen da aka kama yayin zanga-zanga da biyan diya ga mutanen da jami'an 'yan sanda na SAS suka illata. Sai ƙarin albashi ga jami'an 'yan sanda don ganin sun kare rayuka da dukiyoyin al'umma cikin nutsuwa. A babban birnin tarayya Abuja, matasa masu zanga-zanga sun farfasa motocin jama'a sama da 20 a yayin zanga-zangar ta yau Laraba. A jihar Legas kuwa rahotanni sun nuna cewar ba a samu hayaniya a yayin gudanar da zanga-zangar ba, saɓanin wadda matasan suka yi a ranar Litinin, wanda har sai da ta kai 'yan sanda suka yi harbi a yayin zanga-zangar. Tun a ranar Lahadin da ta gabata ne dai Sufetan 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu ya sanar da rushe sashen 'yan sanda na SAS, kuma tuni aka ƙirƙiri sashen SWAT wanda zai maye gurbin SAS. Aƙalla gidaje sama da 700 ne suka ruguje sanadiyar ambaliyar ruwan sama na bana a jihar Niger. Unguwanni 57 lamarin ya shafa a ƙananan hukumomin Bosso da Paikoro. Shugabar hukumar agajin gaggawa ta ƙasa reshen jihar Neja, Linda Wagami, ce ta bayyana hakan yayin da take raba kayan tallafi ga waɗanda lamarin ya shafa. Ta ƙara da cewa cikin wuraren da ruwan ya yi wa ta'adi akwai gonaki wanda ruwan ya shafe kayan amfanin gona masu tarin yawa. Sannan ta roƙi mutanen da kada su sayar da kayan tallafin da aka ba su, ya kamata su yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya amince da ɗaukar sabbin malaman sakandare guda 776 a faɗin jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne a Maiduguri bayan ganawarsa da jami'an ma'aikatar ilimi mai zurfi da hukumar kula da ilimin firamare ta jihar. Gwamna Zulum ya bayyana cewar za a tantance malaman kuma ba da jimawa ba za a ba wa hukumar kula da ilimin firamare dama don ƙara ɗaukar sabbin malaman firamare a jihar. Gwamnan ya ce majalisar zartarwa a jihar ta amince da ƙarin wa'adin malaman makarantun gaba da sakandare zuwa shekaru 67, kuma tuni suka miƙa buƙatar hakan ga majalisar dokokin jihar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku ko aiko mana da sako a dangane da labarai ko shirye-shiryen da muke kawo muku da kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan sako.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, mujallar Matashiya, mujallar Matashiya. To barkanmu da dawowa. Wasu 'yan fashi sun kai hari rukunin shagunan Shayi Plaza da ke unguwar Gadon Kaya a Kano. Lamarin da ya faru ne a jiya Talata da misalin ƙarfe 7 na yamma. Kwanaki biyu da sanar da rushe rundunar yaƙi da 'yan fashi da makami ta SAS wanda sufetan 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu Abubakar ya bayyana. 'Yan fashin sun shiga shagunan siyar da kwamfutoci da shagon hada-hadar kuɗi na POS. Wani da al'amarin ya faru a kan idansa ya shaida cewar 'yan fashin su huɗu sun zo ne a cikin mota kuma ɗauke da bindigogi, nan take kuma suka fara harbin iska, lamarin da ya sa mutane suka gudu. 'Yan fashin sun yi awon gaba da kwamfutoci masu tarin yawa da wayoyin hannu da kuma maƙudan kuɗaɗe. Mun nemi jin ta bakin kakakin 'yan sanda na jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, sai dai har lokacin da muke kammala labaran bai samu ɗaga wayar mu ba. Aƙalla mutane 340,089 ne suka kamu da cutar corona a ƙasar Saudiya bayan samun sabbin mutane 474 da suka kamu da cutar a jiya Talata. Hukumar lafiya ta ƙasar ta wallafa cewar an samu mutane wato 19 da cutar ta hallaka a jiya.
Cikin sanarwar da hukumar ta fitar ta ce mutane 326,339 ne suka warke daga cutar a faɗin ƙasar, sai mutane 5,087 da cutar ta yi ajali a faɗin ƙasar baki ɗaya. A yanzu haka dai mutane 8,663 ne ke ɗauke da cutar a faɗin ƙasar, sai mutane 839 da suke cikin mawuyacin hali a sanadiyar kamuwa da cutar. Tuna aka fara wato komawa harkoki a ƙasar sakamakon shawo kan annobar cutar corona wadda ta yi sanadiyar rufe wuraren ibada, kasuwanni da wuraren wasanni. Duka-duka a ƙarshen labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima. Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin rabin ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.